Yabo da godiya da kirari sun tabbata ga Allah, tsira da aminci su tabbata ga annabin nahma, annabin mu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, da sahabbansa da waɗanda suka bi tafarkinsa har zuwa tashin alkiyama. ‘Yan uwa musulmi, yana daga cikin mafi girman ni'imar da Allah ya yi wa ɗan adam, ya fifita shi akan sauran halittu, musamman halittu dabbobi da sauran halittu da Allah ya yi ɗan adam yake gani, yake rayuwa tare da su, shine hankalin da Allah subhanahu wata'ala ya bashi. Wannan hankali da shine ɗan adam yake gane abubuwa. Da hankalin da Allah ya bawa ɗan adam ne yake iya gane gaskiya, ya gane ƙarya, ya tantance tsakanin abu mai kyau da mara kyau, ya tantance tsakanin kyakkyawan aiki da mummunan aiki, kyakkyawar ɗabi'a da mummunar ɗabi'a. Wannan shine hankali da Allah subhanahu wata'ala ya wa ɗan adam guzuri da shi, wanda da shi ɗan adam ya samu taraki, ya samu ɗaukaka. Allah ya karrama shi, ya fifita shi akan halittu da dama. Ubangiji subhanahu wata'ala ya sanya duka dokokinsa da yake saukar wa ɗan adam, ya haɗa al'amarinsu da hankali, ta yadda idan babu hankali to waɗannan dokokin ma suna sauka daga kan mutum. Duk wani umarni da hani na shari'a yana tafiya ne tare da hankalin da Allah ya ba wa ɗan adam. Yayin da mutum ya rasa hankalinsa, to babu wani umarni da hani da yake hawa kansa. Ya tabbata ta fuskoki daban-daban daga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, yake cewa an ɗauki alƙalami, wato na rubuta lada ko alhaki, daga kan mutane guda uku, daga kan wanda yake bacci har sai ya farka, da kuma yaro har sai ya balaga, da mahaukaci har sai hankalinsa ya dawo jikinsa. Da haka dukkan wanda ya rasa hankali to babu wani hukunci na shari'a da yake hawa kansa, wanda yana nuna maka girman sha'anin hankali da Allah subhanahu wata'ala ya yi wa ɗan adam guziri da shi. Shi yasa ayoyi da dama Allah subhanahu wata'ala ya yabi hankali, ya yi nuni zuwa ga mahimmancin hankali. Allah subhanahu wata'ala ayoyi da dama yana jan hankalin waɗanda ake karanta musu ayoyin Allah ko suke ganin ayoyin Allah na halitta, cewa shin ba za su hankalta ba, ba za su yi tunani ba, ba za su yi tintintini ba. Wanda duk yana nuna maka mahimmancin hankali, wanda da shi ne ake samun yin waɗannan abubuwa, da shi ake samun yin tunani, da shi ake samun wa'azantuwa, da shi ake samun wato tadabburi, lura da al'amura yadda suke. Shi yasa Ubangiji subhanahu wata'ala ya kira zuwa ga mutane cewa su yi duba na tunani zuwa ga halittun Allah subhanahu wata'ala da ya yi a sama da ƙasa, da dukkan wani abin da Allah subhanahu wata'ala ya halitta, domin wannan ya ja musu hankali su fahimci girman sha'anin Ubangiji subhanahu wata'ala, su fahimci kaɗaitarsa da bauta, su bauta masa shi kaɗai. Hankali babban al'amari ne da Allah subhanahu wata'ala ya nuna da yawa ɗan adam wannan ni'ima da ita, wanda shi ya sa waɗanda suka kafircewa Allah subhanahu wata'ala a ranar gobe kiyama a cikin wutar jahannama za su riƙa da na sani ina ma sun yi amfani da wannan hankali da Allah ya ba su. Suna cewa ina ma mun kasance muna sauraron wahayi kuma muna hankalta. Da sun hankalta da sun fahimci abin da Allah subhanahu wata'ala yake nuna musu. Allah ya yi kira zuwa ga ayi duba ga halittun sama da ƙasa da sassaɓawar yini da dare, da abin da Allah subhanahu wata'ala ya samar na jiragen ƙasa, na jiragen ruwa da suke tafiya akan ruwa ɗauke da abubuwan da za su amfanar da mutane, da abin da Allah ya saukar na ruwan sama ya fitar da tsirrai da shi, sannan kuma ya yaɗa dukkan wasu halittu masu tafiya a bayan ƙasa. Allah subhanahu wata'ala ya ce a yi duba zuwa ga waɗannan da girgije wanda yake tsakanin sama da ƙasa. Allah ce to duk waɗannan akwai ayoyi a cikinsu, amma ga mutanen da suke da hankali. Allah ce misalai da muke bayarwa a cikin Alƙur'ani babu waɗanda suke fahimtar su sai masu hankali, babu waɗanda suke fahimtar su sai masu ilimi.
Masu ilimi su ne waɗanda Allah subhanahu wata'ala ya ba su hankali da suke fahimtar misalan da Allah subhanahu wata'ala yake bayarwa a cikin littafinsa. To duk wanda yana nuna maka girman sha'anin hankali. Hankali wata ni'ima ce babba da Allah ya yi wa ɗan adam. Amma ɗan adam ya kamata ya sani cewa hankali ɗin nan yana da iyaka, ba komai ba ne hankali yake iya riskarsa a gane shi kawai daga da tsagwaron hankali ba tare da wahayi ba. Akwai wasu abubuwa da Allah subhanahu wataala ya ɓoye wa hankali. Hankali kamar kowace gaba ce da Allah ya yi wa ɗan adam a jikinsa, ya ba ta ikon abin da za ta iya yi, akwai abin da ba za ta iya hango shi ba. Allah ya yi wa ɗan adam idanu, ganinsa ɗin nan da ya ba shi da idanunsa yana da iyaka. Akwai abin da zai iya hangowa, akwai abin da in yayi nisa ba zai hango shi ba. Haka nan ya ba shi ji, akwai abin da zai iya jin sautinsa, ya iya jin ƙaransa, amma idan ƙaran yayi nisa ba zai jiyo shi ba. Allah ya ba shi hannaye, ya ba shi ƙafafuwa, akwai abin da zai iya yi da hannayensa, akwai abin da sun fi ƙarfin ya yi su da hannu. Haka nan ƙafarsa, akwai inda zai iya takawa ya je da ƙafarsa, akwai inda ya fi ƙarfin haka. To haka shi ma hankali kamar sauran gaɓoɓi ne da Allah ya wa ɗan adam. Akwai abin da zai iya riska da hankalinsa, akwai abin da ya wuce ƙarfin hankalinsa. To da abin da ya wuce ƙarfin hankali to sai a sallama ma wahayi. Wahayi shine abin da Allah ya saukar a Alƙur'ani ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa da bakinsa. Duk abin da ya zo daga Allah da manzansa to dole ne mutum ya sallama musu, sawa'un hankalinsa ya kai ga fahimtar abin ko bai kai ga fahimtar abin ba. Ba zai yi tutsu ba ya bijire ya ce tunda hankalinsa bai gane abin nan ba, ba zai karɓa ba. Wannan ba aiki ne na waɗanda suke muminai ba. Mumini yana sallamawa Allah da manzansa cikin duk abin da suka labarta, duk abin da suka faɗa, duk abin da suka yi umarni da shi, sawa'un ya gano da hankalinsa ko bai gano ba. Akwai abubuwa da dama da Allah ya ɓoye wa ɗan adam wanda shi kaɗai ne zai ba shi labarinsu, banda shi babu wanda zai iya gaya masa su. Duk wani abu da ya shafi sifofin Allah subhanahu wata'ala, wannan gaibu ne da ɗan adam ba zai iya kutse a cikinsu ba. Ba zai iya kutse ya sifanta Allah da wata sifar da bai sifanta kansa da ita ba, manzansa bai sifanta shi da ita ba. Ba zai iya kutse ya kore wa Allah sifar da bai kore wa kansa ba. Saboda haka wannan babi ne da babu wanda zai kutsa da cikinsa sai da wahayi. Haka nan duka abin da ya shafi gaibi, abin da ya shafi rayuwa ta bayan mutuwa, rayuwar kabari da abubuwan da suke wakana a cikin kabari ga mutum bayan mutuwarsa, babu wanda zai iya bigar ƙirji ya ce da hankalinsa ya hararo abin da zai faru, sai abin da wahayi ya zo da shi, annabi ya faɗa ko alƙur'ani ya sauka da shi. Idan kuma Allah da manzansa suka faɗi wani abu da ya shafi gaibu, to dole ne a matsayinka na mumini da ka yarda da Allah da manzansa ka sallama musu, ko da kuwa hankalinka bai kai ga riskar wannan abu ba. Haka nan duk abin da zai faru bayan tashi ranar gobe kiyama da abubuwan da Allah ya ba da labarinsu na farfajiyar alkiyama da abin da za a yi na hisabi har zuwa ga shiga wuta ko aljanna, babu wani wanda zai iya ba da wani labari akan waɗannan abubuwa sai abin da alkur'ani da sunna suka zo da shi. Hankali kaɗai ba zai iya hararo abin ya ba da labarinsa ba, saboda wannan abu ne da ya shafi gaibiyat, wanda kuma Allah subhanahu wata'ala shi kaɗai yake banta da saninsu. Haka nan dukkan wani abin da ya shafi ibada, wani abu da zaka kusanci Allah da shi ka samu yardarsa ko ka samu lada a wajensa, to kawai hankalinka ba zai iya hararo maka yaya za ka yi wannan abin ba sai abin da Allah da manzansa suka faɗa. Abin da duk Allah da manzansa suka faɗa kuma a sha'anin ibada suka ce ga yadda ake so a yi a sami yarda Allah, to dole ne a matsayinka na mumini ka sallama, ka miƙa wuya, ka bi, ka yi wannan abu. Sawa'un hankalinka ya gano hikimar da ta sa aka ce ka yi ko bai gano ba. Akwai abubuwan da za ka iya gane hikimarsu, akwai abubuwan da Allah zai ɓoye maka hikimarsu, ko kuma hikimar ta zamo shine umarninsa da ya baka ka bi, ita ce hikimar. Haka Allah yake so ka yi kuma ka yi, shine hikimar baka wannan umarni.
Yanzu idan aka ce salloli da ake yi sau biyar a yini, me yasa suka zama sau biyar ba zama sau shida ba? Ba ka da wata ansar da zaka bayar da tsagwaron hankalinka ka ce ga dalili. Me yasa suka zamo biyar ba a yi su shida ba, ko a dawo da su huɗu? Me yasa sallar azahar ake yin raka'a huɗu, la'asar a yi raka'a huɗu, magariba kuma sai a yi uku, sai kuma a da'i isha huɗu, sai kuma asuba a yi birak? Me yasa ba su zamo bai ɗaya ba, duk suka zamo biyu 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 biyu, ko su zama uku uku ko hurhudu? Me yasa babu raka'a ɗaya tak a cikinsu? Duk wannan ansar shine haka Allah yake so ka yi. Ita ce ansar, haka Allah yake so ka yi don kai bawansa ne. Bawa kuma sai abin da mai gidansa ya sa shi shi zai yi. Ba da iko ya ce me yasa bai sa shi kaza ba ko ya sa shi kaza. Da haka hikimar wannan abu shine umarnin Allah. Yayin da aka ce ka yi kaza, aka ce ka bar kaza, in an sanar da kai hikimar da ta sa aka hana ka, falillahi alhamdu, wannan dan ya ƙara maka ƙarfin imani akan wannan al'amari. In an ɓoye maka, to ƙarfin imaninka shine kai wa Allah biyayya. Allah subhanahu wata'ala da ya haramta giya da caca, ya faɗi hikimar da ta sa ya haramta su. Ya ayyuhal ladhina amanu innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal ajzamu rijsun min amali ash-shaytani fajtanibuhu la'allakum tuflihun. إنما يريد الشيطان أن يوقع بينكم العداوة والبغضاء في الخمر والميسر ويصدكم عن ذكر الله وعن الصلاة فهل أنتم منتهون. Allah ya gaya wa ɗan Adam, ya gaya wa muminai dalilin da ya hana su shan giya da caca da sauran abubuwa da ayat ta ambata. Ya ce saboda shaiɗan ne kawai, aikin shaiɗan ne. Shaiɗan kuma abin da yake so shine ya samar da ƙiyayya da gaba a tsakaninku, sannan kuma ya kange ku, ya hana ku yin sallah a lokacinta, ko ya hana ku ambatan Allah. Kaga a nan an faɗi wani a ɓangare na hikimomin haramta waɗancan ayyuka, amma ba dole ne kowane abu da Allah ya umarni da shi ba hankalinka ya risko shi. Don haka hankali yana da hudud, yana da iyaka. Ba daidai ba ne aya ta zo da wani hukunci, ko wani hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallam tabbatacce ya zo da wani hukunci, ka ce wannan ni baya shiga hankalina, ko ni wannan ba zai shiga tunanina ba. Wannan ba ɗabi'a ce ta mumini ba, ɗabi'a ce ta jahili wanda bai san Allah da manzansa ba, bai san kuma iyakokin abin da Allah ya iyakance masa ba. Idan ya zanto a jikinka kai ɗan adam har yanzu akwai abubuwa da baka gama gane su ba, gashi kana tare da su ba dare ba rana tun da aka haife ka, baka gane haƙiƙanin su ba, to ta yaya ne kuma zaka ja da Allah da manzansa cikin umarninsa da haninsa? Abubuwa ne kake tare da su. Akwai ruhi a jikinka, wanda ruhin nan samuwarsa a jikinka shi yake sawa jikinka yana motsawa, kana kai kawo, kana yin abubuwa da kake iradar su, kake son su. Da zara aka zare ruhin kuma shikenan mutum sai ya koma gangar jiki, ya koma gawa kadai. Wannan ruhi da yake jikinka, wanda shi yake sarrafa dukkanin gaɓoɓinka, ya haƙiƙaninsa yake? Babu wanda yake da wannan ansa. Wa yas'alunaka 'anir ruh qul ar-ruhu min amri rabbi wa ma utitu min al-ilmi illa qalila. Suna maka tambaya game da ruhi, kace ruhi daga al'amarin ubangiji na ne, abin da aka baku na ilimi dan kaɗan ne, dan kaɗan aka baku daga cikin ilimin Allah subhanahu wataala. To kaga wani abu da kake kwana ka tashi da shi, kake tare da masu shi, amma baka san haƙiƙaninsa ba, ka san kunhinsa ba, to ya za ka iya sanin duka wani abu da Allah subhanahu wataala ya umarni da shi ko ya hani, ka ce sai ka gano haƙiƙaninsa? Malamai suna misali da bacci da muke yi mu tashi. Wannan bacci da Allah subhanahu wataala ya ce huwa alladhi yatawaffakum bil-layl wa ya'lamu ma jarahtum bin-nahar Allahu yatawaffa al-anfusa hina mautiha wallati lam tamut fi manamiha fayursilu allati qada fayursilu allati qada 'alayha al-maut wa yursilu al-ukhra ila ajalin musamma. Wannan bacci da muke yi mu farka kullun, Har yau har gobe ba mu san haƙiƙanin yadda yake ba. Babu wani masani ko wani mai bincike ko wani mai bin ƙwaƙwafi da ya gano haƙiƙanin ya bacci yake, ya yake kama mutum, ya yake sakinsa. Tare da cewa wani abu ne da kullum muna tare da shi tun kafuwar duniya da saukar ɗan adam a bayan ƙasa yake bacci, kuma haka zai ta bacci har Allah ya naɗe ƙasa. To amma kuma bai san haƙiƙanin menene bacci ba. Wanda za a ce yayi bayanin yaya bacci yake, ta yaya yake kama mutum, ta yaya yake sakinsa, bai sani ba. To abubuwa irin wannan duka suna nuna maka cewa hankali yana da iyaka, akwai abin da zai riska, akwai abin da ba zai riska ba. Abin da yake wajibi a kanmu mu musulmi shine kan mu ba wa shaiɗan dama ya riƙa wasa da imaninmu. Duk wani abu da aka yi umarni da shi ko aka yi hani da shi, shaiɗan ya zo yana mana waswasi da cewa wannan abin ya saba wa hankalinmu. To kaga wannan nasara ce da shaiɗan zai iya samu tare ɗan adam. Duk mutum mai hankali mumini, shaiɗan baya nasara a kansa da sauƙi. Kamar yadda Wahab ibn Jarir yake cewa, Wahab ibn Munabbih yake cewa, shaiɗan yakan wahala da gaske akan yayi nasara akan mumini guda ɗaya mai hankali, amma marar hankali 100 ba wuya sai shaiɗan ya kai su ƙasa kuma ya ja akalarsu ya ja su duk inda yake so.